Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Rayuwar Zaituna kashi na 69. Well done, Fatima. Malamin maths ɗin Raziya ya faɗa lokacin da ya mika mata script na test ɗin da suka rubuta shekaran jiya. Takardar da aka mika mata ta kalla cike da mamaki. Seatmate ɗinta Aisha ta kalli takardar ta ce, "10 over 10? Gaskiya kin yi wuta, ni fa 4 over 10 na ci." Wannan ne karo na farko da ta samu sakamako mai kyau a test ɗin math. Bayan malamin nasu ya fita, aka fara hiran test ɗin wadda a duka ajin nasu ita kaɗai ce ta cinye. Yaron da ya fi kowa ƙwazo a maths ɗin ajin ma 8 over 10 ya samu. Tun da Zaituna ta fara koya mata maths ta fara cin homework ɗinta da classwork. Ba laifi marks ɗinta ya ƙaru and sai gashi yanzu first test ɗinsu ta fi kowa ci a ajin. A mafiya yawancin lokuta da Zaituna ke koya mata karatu, haka za ta zaƙe ta dinga mata iya shege. Wasu lokutan sai su yi sati 2 suna kan topic ɗaya, ta yi ta cewa ita ba ta ganewa. Jikinta sai ya yi sanyi da ta tuno abin da ta yi wa Zaituna. Gashi dai Zaituna ta bar musu gidan kamar yadda ta so tun farko, amma maimakon su ji daɗin gidan sai ya zamana kamar ma a takure suke. Ala dole Galadima ya mai da tradition ɗin cin abinci da 'ya'yansa. Wannan abin ya tunzura Gazala matuƙa. Da farko ta ɗauka saboda fushi da yake da ita ne, amma ko da suka shirya ɗin ma hakan ne ya ci gaba. Ko ta kai masa abinci falon sama sai ya ce a ƙasa zai ci abincin tare da yaran. Yau ma suna cin abinci da yaran, Raziya ta ce, "Daddy, yau aka raba mana test ɗin da muka yi na maths. I got 10 over 10." Masha Allah, sai ki ƙara ƙoƙari. Daddy, tunda Anty Zaituna ta fara koya min maths, Allah sai na ga ashe abin ma babu wahala. Ya yi kyau. Suhaila ta ce, "Daddy, yaushe anty za ta dawo? I miss her." Wani kallo Gazala ta mata irin zaki gamu da ni ɗin nan. "I miss her too," Falak ta faɗa a hankali. Za ta dawo very soon. Daddy, ka kira mana ita mu yi video call. Wai ba na hana surutu idan ana cin abinci ba ne? Suhaila, kin fara rashin ji ko? Gaba ɗaya yaran sai suka yi kalar tausayi. Har aka gama cin abincin dai babu wanda ya ƙara magana. Kai malam, ka dinga duba gabanka mana, idan ka buge shi me zaka ce? To shi ma baban idan ba makaho ba, ai yana ganin na iyo ta nan ɗin amma ya ƙi ya matsa. Ɗan acaɓar ya faɗa cike da haushin tsohon da ya kusa bugewa. Ja'irin yaro gaba ɗaya ba tarbiyya. Ɗan acaɓar ya kaɗa mashin ɗinsa ya gaba yana muzurai, shi a dole dai tsoho ne da laifi. Sannu baba, yaran zamani ne sai a hankali, ƙila ma a buge yake yanzu haka. Ba komai ɗana, idon ne sai a hankali, ba sosai nake gani ba. Tsoho mai kusumbi wanda akalla zai kai shekaru 93 ya kalli mutumin da ya taimaka mishi ya ja shi gefe lokacin da mashin ta yo kansa ya ce, "Ɗana, ya sunanka?" "Sunana Shehu," mutumin ya faɗa yana murmushi. "Ko za ka taimaka ka raka ni gida, nan ƙasa nake?" Shehu ya ce ba matsala, ya kama hannun baban suka kama tafiya. Tafiyar minti 5 suka yi ta kawo su ƙofar gidan tsohon inda almajirai ke zaune a gindin wata bishiya suna bitar karatu. Tsoho ya ce da Shehu su ƙarasa zaure, bai yi masa musu ba don tausayin tsohon yake ji. Sai da suka zauna kafin tsohon ya ce, "Bari a kawo maka ruwa." Tsohon ya ɗan ɗaga murya ya kira sunan Yusufa, jim kaɗan sai ga yaron ya iso. Tsoho ya ce ya je ya kawo masa ruwa. Bai fi minti 1.5 ba sai gashi ya dawo ɗauke da kofin tangaran cike da ruwan randa mai sanyi. Sai da tsohon ya karɓi ruwan ya sha kafin ya miƙa wa Shehu, shi ma ya karɓa, ya kuwa sha ruwan da yawa duk da bai jima da shan ledar ruwa biyu a shagon Ɗalha ɗazu ba. Da zai tafi, tsohon da ya kira kansa da Malam Zulkifilu ya ce masa gobe ya zo su sake gaisawa. Shehu ya masa godiya sannan ya tafi. Malam Zulkifilu ya ƙura wa Shehu ido, duk da ma dai ido ɗaya ne yake gani, ita ma ɗin ba ƙarfi. Tabbas hasashensa ya tabbata, akwai sihiri a jikin mutumin nan. Shehu har ya koma rumfarsa da yake sai da kayan marmari bai bar mamakin wannan tsohon ba. Shi kansa bai san ya aka yi ya amince ya bi tsohon zuwa gidansa ba, bayan shi ba mutum ba ne mai son shiga jama'a. Shi bayan barinsa garin Sokoto inda ya yi aikin gadi a gidan wani alƙali, bai sake aiki ƙarƙashin kowa ba. Iya kuɗin da ke jikinsa da ya fita da shi ya tafi Zamfara, sana'ar sai da rake ya fara yi. Cikin ikon Allah kuma ya samu ya tara jari sosai. Lokacin da rake ya ɗaga ƙafa sai ya koma sayar da kayan marmari irin su lemu, kankana, ayaba. Ya taɓa yin sana'ar kayan marmari lokacin da tafiya ta kai shi garin Bauchi.
Har ya samu gindin zama, amma rana guda ya tattara komai nasa ya ƙara gaba. Shi kansa idan aka titsiye shi ba zai iya furta dalilin barin nasa garin ba. Ni dai na faɗa muku ba sai kun zo ba. Idan kika ce haka Momi, har yanzu fishi kike kenan. Besides, wallahi jikin Zaituna ya ce zai duba. Auwal, ku wuce Najeriya kawai. Haba Momi, yaushe rabon da ki ga first son ɗinki? Momi ta yi shiru na kusan sakan 10 kafin ta ce, "Shi kenan, ku zo ɗin, na gode Momi." Bata amsa masa ba, ta katse kiran. Ajiyar zuciya Momi ta yi kafin ta ɗau jacket ta saka, sannan ta ɗauki gyale ta yi rolling. Fitowa ta yi ɗauke da jaka da waya. Lokacin da ta fito falo babu kowa a wajen, bayan a wajen ta bar Zaitunan tana shan kofi ɗazu. "Zaituna! Adaeze!" Ta fara kiranta amma shiru. Kicin ta wuce ta tambayi mai aikin su ko ta ga Zaituna, amma ta ce ta bar ta a falo tana kallo. "Ba ta falo," Momi ta faɗa a rikice tare da ficewa daga kicin ɗin da sauri. Kai tsaye waje ta fita inda ta tambayi security ɗin gidan ko ya ga Zaituna, ya ce ta yi ta garden. Momi ta wuce ta baya inda garden ɗin gidan yake. Hango Zaituna da ta yi kusa da bishiyar zogale ya sa ta ji sanyi a ranta. "Zaituna, me ya kawo ki nan?" "Zan ciri zogale ne." "Ai sai ki ce Madam Leslie ta tsinko miki. Me za ki yi da shi ma tukunna?" "Zan tanadi tsoho ne yau, kin san yana son kwaɗon zogale sosai." Wannan kalma dai ba yau ta fara jinsa ba, tunda farko-farkon zuwansu kusan kullum sai ta yi maganar tanadin tsohon nan. Ko me tsohon nan yake mata ma dai a bayan fage, to Zaituna na alfahari da shi. Shawarar likita take bi, shi yasa ta hana Zaitunan magana da Galadima. For now maganar Ben ake so a kawar tukunna. Although yanzu ta daina tsorata da rana, amma ranar da aka gwada yi mata test aka bar ta ita ɗaya a ofis ɗin likitan. Aka kashe wuta, sai da ta sake kiran sunan Ben. "Mu je ciki, Madam Leslie za ta ciro miki zogalen, kin ji?" "Mom, asibiti za mu je, idan mun dawo sai ki tanadi tsoho." Hannunta ta kama suka wuce cikin gida, sai da ta fara ajiye zogalen da ta ciro a kicin kafin suka fito inda direba ya wuce da su asibiti inda Zaituna za ta yi awo. Na ce, Mahabubi, tun da dai kwana 2 ne, me zai hana kawai yaran su yi zaman su, idan ya so ƙarshen wata sai mu tafi da su duka. Justice ya ce, "Ba matsala, sai ki zauna da su kawai, ƙarshen wata sai mu je duka." Ina nufin kaga dai yaran nan suna makaranta, idan sun je ma ba karatu suke ba sai wasa. To shikenan, ki kula da su a nan ɗin har su yi karatun. Shigewa banɗaki da yayi ne ya rufe maganar. "Yau na jawo kaina," Gazala ta faɗa a fili. Yaran da bata so su je weekend tare, su ɗin dai ta fita ta nemo ta ce su shirya kayansu za su tafi Zaria da yamma. Wannan karan zuwansu ko fada bata je ba, iyakacinta gidansu sai kuma gidan ƙawayenta biyu da ta je. Ranar Lahadi da za su koma sai ga Hajiya Abu ta kawo musu ziyara. Ala dole ta mata ladabin ƙarya har da bata haƙuri lokacin da Hajiyar ke faɗa akan rabon da ta zo gidanta har ta manta, ko a waya ma bata neman ta. Gazala ta fake da cewa hidiman yara ne ke riƙe ta, ga kuma shagonta da ba a jima da kawo mata kaya ba. "Wai yaran nan kuna ta ina ne?" Gazala ta faɗa a tsawace. Galadima ne ya sa ta fita da yaran shopping. Da da ne jiki na rawa za ta yi, amma yanzu kam ko kaɗan ba ta son wannan aikin wahalan. Raziya da Suhaila ne suka fito daga ɗaki. "Ita kuma mai hannu ɗaya da rabin fa?" "Tana kashi," Raziya ta faɗa fuska a ɗaure. "Zo nan Maryam," ta kira Suhaila da ke tsaye tana wiki-wiki da idanu. Murda kunnen yarinyar ta yi ta ce, "Ba na hana ku shiga ɗakin daɗin ku ba, amma shegen kunnen ki jiya har da shiga ki kwanta ki yi bacci." "Hajiya, Daddy ne fa ya kira ta." "Yi min shiru munafuka, da ya kira ta sai ya ce ta kwanta ta yi bacci?" Shashshekar kukan da ta fara ya sa Gazala ta sake kunnen tana faɗin, "Yi min shiru a nan ko na zane ki." Suhaila ta yi saurin haɗiye kukan nata. "Falak, idan baki fito yanzu ba tafiya za mu yi," ta faɗa tana saukowa ƙasa. Suhaila ta faɗa jikin Raziya tana kuka ƙasa-ƙasa. Ba yau ne ta fara musu wannan cin zalin ba. Rankwashi da jan kunne ya zamar wa Hajiya Gazala ɗabi'a idan tana yi wa yaran faɗa. Washegarin ranar da yaran suka yi magana sun yi missing Zaituna a wajen cin abinci ma, kowannensu sai da kansa ya gaya masa don rankwashi bibbiyu masu kyau ta musu tare da gargaɗin idan suka sake kawo maganar Zaituna a gidan sai ta musu duka. Muntari ya samu lafiya, sai dai yana zaune a kan wheelchair ne saboda ba shi da ƙarfin jiki. Likitoci sun ce nan da zuwa wata 4 ma zai iya daina amfani da kujerar. Kwanansu 4 tare da su Momi kafin suka wuce Najeriya. Momi ta sha addu'o'i da godiya babu adadi a wajen Iya, don Iya kam yadda suka tafi bata ɗauka Muntari zai yi rai ba.
Are you ready? Dr. Solomon ya tambayi Zaituna a karo na biyu, ta gyaɗa masa kai. Bayani ya sake mata a taƙaice ya ce, "Kar ki manta ni da ke da mamanki ne a nan, duk wanda za ki gani ba gaskiya ba ne." "Menene gaskiyar?" ya tambaya yana kallon idanunta. Zaituna ta ce, "Idan mutum ya mutu baya dawowa duniya. Ben ya mutu, ba zai sake dawowa ba. Duk abin da zan gani ba Ben ba ne, ƙarya ne. Gaskiyar shi ne na daina jin tsoron duk abin da zan gani mai kamar Ben. Ben ba zai min komai ba." Likitan ya ce, "Good." Cewa ya ta rufe ido, bayan ta rufe ya ɗauko wata na'ura mai kama da kyamara ya ɗora wa Zaituna shi a kai. Sai da ya zauna kafin ya ce ta buɗe idanunta. Tana buɗe ido sai ta ganta a wani ɗaki tana tafiya a hankali. Kwatsam sai wutar ɗakin ya mutu, ko ina ya koma duhu. Daga inda take zaune jikinta ya fara ɓari, amma bata yi ihu ba. Likita ya danna wani remote, sai gashi wutan ɗakin da take gani ya dawo, amma tsaye a gabanta sai ga wani mutumi tsaye ya juya mata baya. A hankali kuma sai ya juyo, sai ga fuskarsa ya bayyana sak irin ta Ben. Momi da likita suka zuba wa Zaituna idanu suna ganin yadda take ɓari. Bata yi ihu ba, amma da ka ganta ka san a tsorace take. Ta jikin na'ura likitan ya danna remote, sai ga cartoon mai kama da Ben ya ci gaba da tafiya yana nufo Zaituna. Sanda ya kai hannu zai shaƙo ta, Zaituna ta challa ƙara. Likitan ya zo da sauri ya cire mata na'uran. Maimakon Ben da take gani ta jikin na'uran, sai ta ga likita da Momi ne a gabanta. "Sorry, Mrs. Zaituna, we'll try another time." Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.